Na ga kyamarar ta yi rawa.
Eh, mu je, rolling, action.
Assalamu alaikum. Sunana Minal Abubakar 'yar mama. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Hausa TV ta DZ.
Ai kin ga daga cewa DZ Hausa TV, daga nan zaki ɗaura, rolling, action.
Har ma kuma ta ɗebe maka kewa. Haka ne?
Gaskiya.
Saboda ni gaskiya tana ɗebe min kewa sosai. Ina alfahari da wannan tasha taku, ko in ce kuma tamu ta DZ Hausa TV. Akwai waƙoƙi, fina-finai, da fira da jarumai, da fira da mu ma kanmu. To suna sawa kala-kala, shi yasa nake samun nishaɗi sosai ingantacce a cikin wannan tasha taku ta DZ Hausa TV.
Assalamu alaikum yan uwa masoya da abokan arziki. Sunana Abubakar Usman, wanda kuka fi sani da Killina. Wannan tasha mai inganci, watan DZ Hausa TV, tasha mai nishaɗantar da al'umma. Tashar nan dai gaskiya tasha ce mai kyau, mai daɗin kallo, mai abubuwa dai na nishaɗi, irin su barkwanci, irin wasan kwaikwayo, irin wannan waƙoƙi dai na zamani da ake yi. To ku biyo mu ku sha kallo lafiya. Saboda haka tana nishaɗantar da mutane, akwai abubuwa, tana fira da manyan jarumai dai da kuka sani, sauransu, har da mu ma gabaki ɗayan mu. Saboda haka suna tare da mu, ku biyo mu ku sha kallo. Allah ya sa mu dace. Domin waƙoƙin Hausa irin su comedy, irin fina-finai dai sauransu dai ga su nan, har da na Indiya suna haskawa, irin su tafsir, sauran abubuwa dai, waƙar begen Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk dai ga su nan dai abubuwa iri-iri. Ba abin da ba sa yi wannan tashar, gaskiya ne. Ta Hausa TV taku ce, tasu ce, wa'annan ma tasu ce, mu ma tamu ce. DZ Hausa TV, DZ Hausa TV, DZ Hausa TV. Ina mai hawan jini, ina mai tension na rayuwa, ina ke da mamme.
Jarumi ne ko kuma wace jaruma ce ka fi so a haɗa ka aiki da ita? Ɓangaren maza ka ɗau ɗaya, ɓangaren mace ka ɗau ɗaya.
A ɓangaren mata gaskiya na fi son a haɗa ni aiki da Maryam Yahaya.
Eh, ɓangaren mazan fa?
Ɓangaren maza gaskiya ina son a haɗa ni aiki da Adam A. Zango.
Adamu kenan. To shikenan, ba damuwa. Yanzu misali, wanne nasarori ka samu daga farawarka harkar fim zuwa yanzu, sannan kuma za ka kai shekara nawa a masana'antar Kannywood?
Eh, gaskiya na samu nasarori sosai don sabida a da ta kai ta kai, like misali yanzu a WhatsApp idan na yi posting a status ɗina, gaskiya ba kowa ne ke gani ba, amma tunda na fara posting ɗin aikinmu ko kuma da ni da 'yan wasan Hausa, gaskiya kowa yana kalla har yau har gobe. Ina proud da wannan.
Eh. To za ka kai shekara nawa a masana'antar Kannywood daga yanzu?
Gaskiya na kai, zan yi shekara 1 a masana'antar Kannywood.
A yanzu haka?
Na'am.
Wanne gari ka taɓa zuwa da harkar fim ce ta kai ka?
Gaskiya na je Zaria, sannan na je can Rano, wani ƙauye ana ce mai Shango.
Eh. To yanayi na nau'in cin abinci, wanne abinci ka fi so ka ci kai a karan kanka?
Gaskiya ni a karan kaina ina son shinkafa da mai da yaji.
Wanne daɗi da farin ciki ka ji yayin da aka ce tashar DZ Hausa TV sun zo suna interview da kai?
Gaskiya na yi farin ciki sosai, kuma Allah Ubangiji.
Ba zan bar ki ba mai sona.
Allah ki rinka motsa fuskar ki. Duniya ta min daɗi.
Duniya ta yi min daɗi.
Kai ne madubi.
Kai ne madubi ko a ina ne na faɗinka.
Mai sona. Jini na da naki sun riga da sun zama ɗaya.